Littafi Ɗan Uwa Rabin Jiki, kashi na uku, babi na ɗaya. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki. Littafi na uku, babi na ɗaya. Marubuciya Hauwa S. Zaria. Wato Maman Usman ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, yayin da taimakon Hauwa S. Zaria ne kuma na karanto muku shi. A madadin Maman Usman ne ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya. Littafi na uku. To a inda ya gabata dai littafi na biyu inda muka kwana, baban Nabil ne, wayo Allah, baban ne ya ce ko dai Nabil ɗin ne kai kawai ta ɗaga masa ba tare da ta faɗi laifin da ya mata ba. Ganin hakan ne yasa baban nata ya ce tashi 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 mu je. Mayafi kawai ta ɗauka, mamanta suka wuce suna gani. Babanta da kanshi ya tuƙa motan, ba su tsaya ko ina ba sai gidan su Nabil. Allah sarki. Gabanta ne wani mummunan faɗuwa, hankalinta ya mugun tashi ba kaɗan ba. A idan fa ba na manta ba, a littafi na biyu inda muka kwana kenan, don haka nake cewa a littafi na uku mu garzaya domin jin wace wainar za a toya kuma ya lamarin zai kasance. Suna shiga gidan baban Nabil da Hajiya, gidan baban Nabil da Hajiya da sauri suka fita waje domin tarar su. Yana fakin ya fito, baban su Nabil ya tare shi da barkanku da zuwa, barkanku da zuwa. Suka rungumi juna sannan suka sake suka yi gaisuwa. Hajiya ma suka gaisa, tana biye da su ita da maman Nabila suka shiga suka gaisa jiki a sanye. Bayan sun zauna ne sannan Kairata da Sumaya suka zo suka gaida su. Yaya Haidar da Isham da Faisal duk suka zo suka gaggaisa. To alhamdulillah, za mu ci gaba a cikin littafin Kakata Surukata, wato Maman Usman, Hauwa S. Zaria. Bayan sun gaisa ne duk suka watse, yayin da shi ko ya Nabil yana ma ɗakin shi, kanshi ya mugun zafi tare da ɗaurewa, bai san me ke masa daɗi ba. Su Kairat ko da Sumayya su ne suka kawo musu abinci da lemo suka ajiye suka koma ciki. Hajiya ne ta zuba a kofi ta miƙa wa maman Nabila, yayin da ita kuma ta miƙa wa mijinta. Yana amsa ta miƙa mata nata. Nabila na zaune a gefen mamanta. Hajiyar Nabil ta ce, haba ya ta ɗauka ki sha mana. Murmushi kawai Nabila ta yi kanta na ƙasa. Ganin hakan ya sa Hajiya ta ɗiba ta miƙa mata. Bayan sun gama komai ne Abba yake tambaya, lafiya na gan ku haka a wannan lokaci? Baban Nabila ya ce, haba, ka san harkan yaran nan sai a hankali. Yau tsawon sati ɗaya kenan na kasa gane mata sai kuka da take. Babu irin tambayar da ban mata ba, amma sai dai ta ce min babu komai. Da kiran samu ma ta faɗa mana, amma dai bata ce mana ba, ita dai da Nabil ne. Shi yasa na ɗauko ta na ce tunda abin ya kasance haka, ai ba wani abu, bari mu zo kawai sai mu gani. Da fatan dai Nabil ɗin yana nan. Da sauri Abba ya ce yana nan a ciki kuwa. Abba Nabil ya ce alhamdulillah, kaga yanzu idan na haɗa su dukansu biyu ai zan ji abin da ke faruwa. Ya ce haka ne Abban Nabila. Abba ya ɗauko waya ya kira Nabil a sanye ya fito ya durƙusa ya gaida iyayen Nabila ɗin, sannan ya samu wuri guda kusa da abban shi ya zauna. Babu abin da yake faɗi a zuciyarsa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuba wa Nabila ido kawai yayi. Baban Nabila ya ce to Nabila, idan dai har haka ne, ai gashi inda ba ƙasa nan ake gardaman kokuwa. Yanzu kuwa dai ga Nabil ga ki, ki faɗi abin da ya haɗa ku. Kuka Nabila ta sa, babu tambayan da abban ta bai mata ba, ta ki magana. Ran Abba ya mummunan ɓaci, bai san lokacin da ya wani uban ɗauke ta da mari ba. Ita kanta Nabila bata san lokacin da ta kai ta zube ƙasa ba. Nan take ta je kusa da Nabil ta zauna. Shi dai shiru kawai yayi, ya kasa magana. Ganin abbanta ya sake yawowa kanta da sauri ne ta ce Kairat ce. Baba ya sake yawowa kanta yana faɗin wace ce Kairat kuma? Da sauri ya Nabil ya ɗakin su Kairat yana cewa ina take. Jin haka kawai ta buɗe ƙofa da niyyar ta fito. Karo suka yi sai da ya mata marika biyu lafiyayyu ya zo da ita, sai da ta ga wuta ya ɗauke mata. Fisgo ta ya zuwa falo ya hurgo ta jikin Nabila tare da cewa ga ta nan, ki faɗi abin da ta faɗa miki. Tsuru tsuru Kairat ta yi da ido saboda ta ma manta da maganan da suka yi da Nabila. Jin zira take ta ji abin da Nabilan za ta faɗa a kanta. Shiru Nabila ta yi, ta rasa ta ina za ta fara. Wani uban tsawa da babanta ya daka mata wadda ita kanta bata san lokacin da ta fara magana ba. Ta faɗi duk abin da suka yi da Kairat da Nabilan ɗin. Duk suka sa salati. Wani sabon kuka Nabila ta sa, yayin da yaya Nabil kuma ya ce haba Kairat, me na yi miki mai tsanani a rayuwa haka da zaki min haka? Abin har ya kai ga ki fara sharri. Ganin zai kai mata mari ne da sauri Kairat ta ce to ƙarya ne baka kawowa ne? Ka manta ne da lokacin da ka kawo budurwanka ɗakinka? Ai kana kawo 'yan mata ɗakinka. Nabilu ya shiru yana kallon Kairat.
Kairat ta ce, ko baka kawowa ne? Ka yi magana mana. Nabil na jin haka, Hajiya ta ce, ka ji ko Abba, dama Nabil matan banza yake kawowa, ni ba zan aure shi ba, wallahi ba zan aure shi ba. Da sauri ya Nabil ce, don Allah ki haƙuri, ba ni da kowace budurwa in dai ba ke ba, ki yi haƙuri don Allah, ina son ki. Nabila ta ce, ni ba na son ka, na haƙura da kai, ka je kawai, na haƙura da kai. Nabil ya mance ma da a gaban iyayensu suke, har ƙasa ya durƙusa yana roƙon Nabila ta yi haƙuri. Kaira ta ce, me haka ne yaya? Dalla ka daina wannan abin man, ka ƙyale ta mana. Ya juyo yana kallon Kaira da mamaki. Kaira ta ci gaba da cewa, ta gode wa Allah ma da zaka aure ta mana, ai taimakon ta zaka yi, ka bar ta ta je kawai. Da sauri Nabila ta ce, menene kuma? Kaira ta ce, babu kunya ko tsoron iya idon iyayen Nabila ta ce, a duba wayar ta a gane mana, ai ke abin da kika yi ma yayana bai ba. Take jikin Nabila ya fara rawa ganin yadda ta yi tsuru-tsuru da ido. Babanta yana ganin yanayin ta ya san to lallai akwai magana. Kawai miƙa hannu ya alamar ta bashi wayar, jikinta na rawa ta miƙa wa babanta waya. Duk binciken da abbanta zai bai ga komai ba. Ido suka haɗa da abban Nabila ce, to ai ni ban ga komai a wayar ba. Sarraf Kairat tamkar ita haka tambaya ta ce, Abba, ba ni wayar ka gani. Abban Kairat ya karɓo waya daga hannun abban Nabila ya miƙa wa Kairat. Ta san wani sirri da yake wayar Nabila ba kaɗan ba. Ita kanta Nabila bata taɓa tunani Kairat ta san da wannan sirri ba da wadda ba ta so a gani. Haushi ne ya kama maman Nabila, ji take kamar ta bargun amma babu hali. Kairat na amsa tare da wannan application na sirri ta shiga, tana buɗewa ta miƙa wa Abba wayar. Shi ma Abba bai ma duba ba, kawai ya miƙa wa Abban Nabilan ɗin wayar. Yana buɗewa ya fara karantawa, ya dubi komai, salati yayi ya sa sallar lame miƙa mamanta wayar ɗin. Nabila bata ankara ba, kawai fisgota da ubanta ya fara duka. Wani ihu take sawa tare da riƙe rigan Nabil wadda yake kusa da ita. Duk da haka babanta bai daina jibganta ba. Da ƙyar Nabil ya sa hannu yana faɗin, dan Allah Abba kai haƙuri, kai haƙuri. Cikin fushi baban Nabil ya ce, ka sake ta mana sai ko. Ganin za a yi barna a wurin ne yasa abban Nabil ma ya miƙe da sauri ya riƙe Alhaji tare da cewa, Alhaji kai haƙuri, idan ka biye wa yaran nan to za ka aikata abin da za mu zo mu yi da na sani dukanmu. Cikin fushi baban Nabil ya ce, ka ƙyale ni Alhaji, gara in kashe ta in huta da wannan abin bakin cikin da na gani. Ko da Nabil ya amince da auren Nabila, ni ban amince in ba da ita ba, ba zan yadda ba, saboda bata kamaci Nabil ya aure ta ba. Aure babu fashi, ranar da na sa babu ɗagawa a ranar. Kai ma yana da kyau ka san abin da za ka yi, Allah ya baka wadda ta fita. Yana ƙarisa magana ya fisge ta je tura ta mota. Mamanta na biye da su. Hajiya tana kallon ikon Allah, ya ja ta kawai suka wuce. Suna fita Kaira ta miƙe za ta tafi. Abba ya ce, zo nan tukunna, ina zaki? Ta dawo ta zauna. Abba ya tambaye ta abin da ke faruwa. Kaira ta kwashe komai ta faɗa wa Abba, ba abin da ta ɓoye, duk abubuwan da ta sani game da ita. Abba har da maganan cikin da ta zuzzubar duk. To ni kaina ban sanya aka yi Kaira ta san wannan sirri ba, sai dai in maman Usman dai za ta faɗa mana ya aka yi Kaira ta san wannan sirrin har da batun cikinta. Kai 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 kai. Ya Nabil ji yayi kamar an watsa masa ruwan zafi, wadda ruwan zafi da babu wanda ya san Kairat. Da ba dan dukansu sun san babu wanda ya san Kairat da ƙarya ba, da sun ƙaryata lamarin. Jinjila lamarin kawai suka yi tare da godewa Allah kuma da Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Sannan yayi wa Kairat faɗa sosai akan yi wa mutum bincike a waya, sannan ya ce kada ta ƙara. Kairat ta ce, na je kuma ba zan ƙara ba. Hajiya ta ce, to yanzu shikenan, duk irin kuɗin da muka kashe a kanta yanzu ya tashi a banza kenan. Abba ya ce, wa ya faɗa miki haka? Haka su da abin kunya ya fito a gunsu sun ce ba za su ɗaga ba, balle mu biki yayi dole yana nan a ranar da aka sani za mu yi shi. Da sauri Hajiya ta ce, ban gane ba Alhaji. Duk suka yi tsuru-tsuru da ido daga Hajiya, ya Nabil da kuma Kairat. Miƙewa Abba ya nufi ɗakinsa, a ce aure yana nan a ranar da aka sa sai an ɗaura shi. Ita ma Kairat ta miƙe ta yi ɗaki cike da zulumi. Hajiya ta ce wa Nabil, ni fa ban fahimci abban ku ba, me yake nufi? Nabil ya ce, ni ma Hajiya ban fahimta ba. Abba na shiga ɗaki ya kira Anti Aisha, sun gaisa, ya sanar da ita abin da ke faruwa. Salati ta ta sanarwa Ubangiji, ta ce, kai, to gaskiya mun gode wa Allah. To yanzu shikenan me za a yi? Abba ya ce, a'a, na riga na yanke shawara. Da sauri ta ce, na me? Zan yi abin da ya kamata, na yanke shawaran zan haɗa shi aure da Kairat. Me kika gani a kai? Da ta ce, da kyau, wannan ya yi kyau yayana, ka kyauta wallahi da hakan, na ji daɗin wannan haɗi ɗin. Su da abin kunya ya fito daga gare su tun da kaga ba su haƙura ba sun yi haka yayi daidai.
Yaya, Allah ya bar zumunci, wannan ma ai ƙara danƙon zumunci ne. Abba ya ce, koma menene, kin san dai ya kamata ki zo tun da saura kwanaki kaɗan ne, ko saboda shawaran da za mu yi. Anti ta ce in Allah ya yarda. Nan dai suka yi shawaran shigowa Hajiya. An shigowar Hajiya ne ya katse su. Bayan kashe waya ne Hajiya ta ce, Alhaji, ni fa ban fahimci maganar ka ba fa. Sai da ya ɗan numfasa ya murmusa sannan ya mata bayani. Murna sosai ta yi tare da sawa abin nan albarka, ta ji daɗi ƙwarai sosai da Kairat za ta dawo gare su. Su Nabila suna komawa gida, baban Nabila ya buɗe mata wuta ba kaɗan ba, irin wani uban shaƙa da ya mata. Nabila janta yake a ƙasa tun daga bakin mota har cikin gida, dukanta yake bai daina ba, sai da ya ga numfashinta na shirin ɗaukewa ya daina dukanta, amma ƙafarsa yana nan a take a cikinta, yana tambayar ta uban wa mata ciki kuma ina yake. Wuyan Nabila ya shaƙe, ai shaƙa da ta ji ne zai sa ta ce masa bashi ne. Waye bashi? Har da adres sai da ta bashi, ya ƙyale ta da ƙudurin gobe zai je har gidan su bashi ya ji waye uban shi. Da yamma bayan su Abba sun gama komai ne, sun yi sallar abin da za su yi, Abba ya kira Nabil ɗakin shi. Sallama ya yi, Nabil yana shiga har ƙasa ya duka ya sake gaya da abban shi, sannan zauna a ƙasa. Abba ya fara da cewa, Nabil. Ya Nabil ya ce, na'am Abba. Na san baka ji daɗin abin da ya faru ba, to amma kai haƙuri ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, kuma ka ɗauka Nabila ba matarka ba ce. Yana da kyau akan kowane musulmi ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ina so ka ɗauka kai kuma kalar naka ƙaddarin kenan, kuma Allah ya sa ya tsaya a haka. Ya Nabil ya ce, amin Abba, babu damuwa, na gode. Sannan ya Nabil ya ce, Abba, ina yi mai maka albishir. Abba ya ce, ya Nabil, ina maka albishir. Ya Nabil ya ce, Abba, albishir ɗin me? Ya ce, na yanke shawaran zan ɗaura maka aure kai da Kairat. Da sauri ya Nabil ya ce, Abba, Kairat baka ce? Kwarai da gaske Kairat nake nufi. Ranar Juma'an da aka saka babu fashi, ranar zan ɗaura muku aure lallai kan. Takaitacce kenan daga cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, littafi na uku, babi na ɗaya. Murmushi kawai Abba ya sannan ya ce, kana da wata ne? Kairat a nan gidan take, kowa ya santa. Kai kawai ya Nabil ya kaɗa sannan ya ce, Abba, Kairat in Kairat ba? Ƙwarai kuwa ita nake nufi Nabil, Kairat ƙanwarka na nan gidan ita nake nufi. Shiru ya Nabil yana mai jinjina wannan lamari. Maraban Nabil da gawa dai kawai numfashin da yake fita ne daga gare shi. Ganin haka ne yasa Abba ya ce, Nabil, na tambaye ka mana. Ya Nabil ya ce, Allah ya sa na sani Abba. Ya ce, wai waye mahaifinka ne? Ya Nabil ya ce, Abba, kai ne mana. To alhamdulillah, idan har ni na haife ka kuma ka yarda da hakan, to ka san dai ba zan maka abin da zai cutar da kai ba. Nabil, ina mai tabbatar maka da cewa ko bayan raina za ka yi alfahari da auren Kairat. Ina kyautata maka hakan ɗin, za ka ji daɗin auren Kairat. Nabil, idan har ka kyautata mata a zamanku, to kewar a zamantakewar aurenku, ina mai tabbatar maka da cewa ni ka kyautatawa. Idan kuma ka cutar da ita ko ka zalunce ta, ko bayan raina ka sani ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ni ka zalunta, kuma ba zan yafe maka ba har duniya ta tashi. Ga Kairat nan na baka amanar ta daga yau a matsayina na mahaifinka. Ba na so ta fuskanci tsangwama ko tsana ko takura ko wani abu daga gare ka. Nabil, ba zan taɓa ɓoye maka ba. Wallahi, wallahi Nabil, ina jin Kairat tamkar wata tsoka daga cikin jikina wadda idan na raba ta da jikina to ba zan taɓa rayuwa ba. Haka nake jin Kairat a zuciyata. Idan kana so ka kyautata mini, to ka kyautata wa Kairat. Idan kuma kana so ka baƙanta min, to ka baƙanta wa Kairat. Nabil, bana so Kairat ta yi baƙin ciki, bana so ta yi nesa da ni. Wannan dalili yasa na yanke hukuncin haɗa ku aure. Ba zan iya aura ma wani Kairat ba, saboda zai zo ya cutar mini da ita, bana kusa balle na yi abin da ya kamata, kuma ba zan iya magana ba. Nabil, ko da ma Allah ya yi aurenka da Nabila, to ka sani ina da burin zan haɗa ka aure da Kairat. Idan kuma ban haɗa ka da ita ba, zan haɗa ta da Haidar, tunda na ga sun fi shakuwa. Idan kuma ya kasance haka, zan yi farin ciki, tunda yanzu gashi abin ya biyo kanka, ga abin da ya biyo baya. Wannan dalili yasa na mai da auren nan zuwa gare ka. Nabil, bana so ko da wasa na ji wani abin da zai biyo baya mara daɗi. Allah ya muku albarka. Wannan shine magana da zan yi muku na ƙarshe. Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Allah ya tsare ku da duk wani sharrin da ke cikinsa. Tunda Abba ya fara magana, Nabil yake kallon sa har sai da ya ƙare, sannan ya ce, amin Abba, na gode. Ya miƙe zai tafi, sannan Abba ya ce, Nabil ya ce, na'am Abba. Ban ji ka ce komai ba, ka tashi za ka tafi.
Ba damuwa Abba, zan yi abin da kake so. To ka je ka samu Kairat ka tambaye ta abin da take buƙata. Idan kana da kuɗi ne kai mata, idan baka da shi ka zo ka amsha na duk abin da take so. Ya Nabila ce, to Abba, na gode. Ya juya ya fita ɗakin Hajiya ya nufa kai tsaye, tana waya ne da 'yar uwanta. A sanye ya shiga cikin matuƙar damuwa, ya samu ya zauna har ta gama. Juyowa ta yi ta Nabil ta ce, ya aka kai ne? Nabil ya ce, Hajiya. Ta ce, lafiya kuwa? Sai da ya ɗan jinjina kai ce, Hajiya, kina sane da hukuncin da Abba yanke? Da sauri ta ce, na me kuma? Nabil ya shiru saboda maganar ta masa wani nauyi ba kaɗan ba. Ganin haka ne yasa Hajiya ta ce, magana aurenka da Kairat ne? Da sauri ya Nabil ya ce, Hajiya, dama kin sani ne shine baki faɗa min ba?
Allah sarki. To shikenan, mun je zuwa a cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, littafi na uku, babi na ɗaya. Murmushi kawai Hajiya ta yi, sannan ta jiyo ta ce, to Nabil, menene aibu idan har na sani? Menene idan na bari abbanka ya faɗa maka? Gani na da ni da kai duka a ƙarƙashin ikonsa muke. Abbanka ne ya yanke shawara ba tare da sani na ba, sai daga baya sanar da ni. Nabil, na yi matuƙar taya ka murna sosai da Allah ya sanya Kairat za ta zama matarka. Allah ya sanya alkhairi, ya sa abokiyar arzikinka ne. Nabil, kai ka yi dacen mata ba kaɗan ba, sai dai in ce Allah ya baku zuri'a ta gari kawai. Ya Nabil kallon Hajiya kawai yake, sai da ta ta idar sannan ta dasa aya ce, har da ke kenan ke ma? Hajiya ta ce, ƙwarai ko, har da ni, ƙwarai da gaske Nabil, na amince da haka ba don komai ba sai dan saboda ina yi maka kwaɗayin samun zuri'a na gari. Ko babu komai ‘'ya'yanka za su tashi da komai yadda ya kamata da kuma tarbiyya na addini sosai, za su samu ilimin addini. Ya Nabil ya ce, yanzu Hajiya, a hakan ne za su tashi da tarbiyya? Murmushi kawai Hajiya ta yi sannan ta ce, Nabil kenan, ƙuruciya ne. Ina mai tabbatar maka da cewa ana mata aure da yardan Allah za ta nutsu, ya ƙare kenan. Kawai Nabil ya ce yana kallon Hajiya, sannan ya ce, shi kenan, duk gidan nan babu wadda Kairat ta rena kamar ni, shine wai ni zan aure ta. Hajiya ta ce, Nabil, idan har kaga Kairat ta yi maka biyayya, kai ne kai ka siya wa kanka. Idan kuma ka bari aka samu akasin haka, to wallahi duk laifinka ne. Duk inda ka ɗora Kairat akai haka za ta tafi. Ka fi kowa sanin Kairat ba sa'ar ka ba ne, gudun duka duka nawa Kairat take. Ya Nabila ce, amma yana so ya magana, shigowar Najibullah yana ya katse shi. Yana ɗagowa ya fara magana, ango ka sha mai. Ina magana. Haidar yana kaucewa, yanzu ne na gano wato abin da ake buƙata, wato abin da na gida gida za ku yi kenan. Ina amaryar taka? Bata nan ma, bata kusa, da na yi magana. Ya Nabil ya ce, an ƙi bata ɗin. Dariya kawai ne ya kama Najibullah, sannan ya ce, wato kishi ne ya taso maka. Ganin zai dame shi da magana ne kawai ya kashe wayar shi tare da miƙewa. Ita ma Hajiya ɗin haka kawai ta yi. Da ta ga yadda yake faruwa ne ta ce, lallai kam ya Nabil. Falon da ya Nabil ya nufa kai tsaye kawai lokacin da Najibullah ya kira Haidar yana masa tsiya kenan. Duk abin da Najibullah yake faɗi ya Haidar ne bai fahimce shi sosai ba. Sai da ya ce a bawa Kairat waya a tukunna. Da sauri ya Haidar ya ce, yau Kairat ɗin ce kuma amarya? Ya Nabil yana jin haka sai ce, da Allah ka rabu da shi kai, ba za a bayar ba. Duk abin da kaga za ka yi shi kenan. Ya Haidar har da Kairat babu wanda ya san inda maganan ta dosa. Shi ko ya Nabil yana tsaye a kansu, ganin irin zaman da suka yi ne kusa da juna kawai suke zaune. Idan ɗaya ya ɗan yi ƙwaƙƙwaran motsi to zai iya taɓo ɗaya, amma dukan su biyu babu wanda ya kawo wani abu a zuciyarsa. Ya Nabil ya ce, Haidar. Da sauri ya Haidar ya ce, na'am, zo mu je ciki. Ɗaki suka shiga. Bayan shigar su sun zauna ne ya Nabil ya kwashe yadda suka yi da Abba ya faɗa wa Haidar. Ya Haidar ya ce, wannan maganar da gaske kake yi? Kamar a mafarki fa nake zanta. Murmushi kawai ya Nabil ya ce, ba mafarki kake ba. Wani irin tsalle ya rungume shi yana murna tare da cewa, a gaskiya ya na taya ka murna sosai, na yi farin ciki, Allah ya sa alkhairi. Ya Nabil ya ce, kai ma ɗin kenan, ka fi kowa fa sanin irin son da nake wa Nabila, amma lokaci ɗaya a ce wai na rabu da ita. Da sauri Haidar ya ce, rayuwa ta gaji haka, ba lallai abin da kake so ka same shi ba, idan kuma ka samu to ba lallai ya zama alkhairi a gare ka ba. Ina so ka ɗauka Nabila ba alkhairi ne a gare ka ba, shi yasa Allah ya bankaɗo wannan lamari. Yaya kenan, ka ɗauki Kairat a matsayin alkhairi a gare ka, kai ba kai kaɗai ba, a gare mu baki ɗaya. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, kuma Allah ya sa matar arzikin ka ce har a aljanna. Ya Nabil dai bai ce komai ba. Ya Nabil ne ce, to yanzu katin da na buga kuma fa sunan Nabila ne a ciki, ya za a yi kenan? Da sauri ya Haidar ya ce, ina ruwanmu da maganan katin da aka yi? Ba wannan fa.
Kuma idan banda abinka yaya, sunan fa da ka gani sunan ba a goshi yake ba. Idan har kuma ba kai ne fa ka faɗa ba, babu wanda zai san anti haka. Balle ma kuma ban ga abin da za ta nuna wa Kairat ba, girma da komai Kairat ta fi Nabila. Haidar ya sake cewa ko kaɗan, ƙanwata bata fita ƙasashen waje ba aito. Nan ma ya yi shiru. Ya Nabila ya ce to shikenan. Haidar ya ce look yaya, da Allah idan kai baka yi, bari ni na je na samu Abba na ce a ɗaura auren da ne kawai. Ya Nabil ya kai wa Haidar dukan wasa, duk da dai dariya suka yi dukansu baki ɗaya. Bangaren Nabila dai, baban Nabila da kansa ya je gidan su baban Bash da yake Wuse 2. Ya yi amfani da adres ɗin da Nabila ta bashi, ita ma ta samu lokacin da suke London. Baban Bash ya turo nasa adres ɗin nan, suna zaune tare yana shaida masa ya je ya sayi gida a Abuja, sun yi fakin daga Kano sun tattara za su koma. A nan ta samu adres ɗin Bash. Da kanshi ya fita daga mota ya sallama, baban Bash ya fito ganin babban mutum da ya saurare shi suka gaisa. Bayan suna wurin shan iska ne da suka yi waya, daga ciki aka kawo masa abin da ya kamata, jus kawai ya kurɓa ya ajiye sannan ya kwashe. Bayan sun gaisa ne da baban Nabila ya masa bayanin abin da ke tafi da shi, sai da baban Bashi jinjina maganan ya ce a gaskiya Alhaji, inda wani yaro ne a gidan nan zan yi musu, amma tun da har ka ce Bash, to haƙiƙanin gaskiya abin da ya fi haka ma na san zai aikata. Alhaji, duk cikin yara na Bash shi kaɗai ya fita daban, ban san ya zan yi ba. Na yi shari'a iri-iri daban-daban akan Bash. In dai Alhaji, in dai akan shi ne, babu abin da ma zan yi maka, sai dai kawai ce ka je duk shawaran da ka yanke ne ba abin da zan ce daidai ne. Baban Nabila ya ce hukunci ɗaya ne kawai da na ga ya kamata. Dama za hakan an sa mata rana ne da wani, amma ka ji tun da na je haka na fasa ba ma wancan ɗin, sai dai zan haɗa ta da abokin shashancin nata na ɗaura musu aure kawai shine kaɗai, babu fashi ranar Asabar. Baban Bash ya ce wannan daidai ne, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa haka ya zamo hanyar shiryar su. Suka yi musabaha da duk wani mai hali irin nashi, Allah ya shirye shi ya zama izina a gare su. Haka suka ci gaba da magana, kana suka amsa da amin suka yi sallama. Abba da kanshi ya bi Kairat ɗakin su lokacin suna zaune suna hira. Abba ya yi sallama, duk suka miƙe suka gaida shi har zuwa Fa'iza. Za su zauna, Abba ya ce ku fita za mu yi magana ne. Kairat ta bi su da kallo, ya ce ke dawo ki zauna. Bayan ta tashi za ta bi su, Abba ya dawo da ita. Dawowa ta yi ta samu guri a ƙasa ta zauna. Abba ya ce Kairat, na san za ki mamakin gani na a irin wannan lokaci kuma a ɗakin ki, alhali ban taɓa zuwa ba. Da farko dai zan fara da baki haƙuri saboda na yanke hukunci a kanki ba tare da na ji ta bakin ki ba. Ita dai Kairat kanta na ƙasa tana sauraron abin da Abba zai ce ne. Abba ya ce Kairat, na yanke shawaran zan haɗa ki aure da ɗan uwanki Nabil. Wani irin mummunan faɗuwan gaba Kairat ta zai. Da sauri Kairat ta fara kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta ba tare da Abba ya fahimta ba. Ganin shirun da ta yi ne Abba ya ce Kairat, kina jina kuwa? Ta ce ina jin ka Abba. Ya ce to shikenan, saboda haka kin ji abin da na ce ko? Ta ce na ji abin da ka ce Abba, babu damuwa, ni da yaya ai duk a ƙarƙashin ikon ka muke. Kana da iko kai abin da ya fi haka a kanmu. Babu komai Abba, na amince, Allah ya sanya alkhairi. Amin summa amin. Da sauri Abba ya amsa da amin, na gode, na gode da karamcin da kuka nuna min ke da ɗan uwanki, Allah ya baku masu yi muku mafifi fiye da hakan ɗin. Kairat kanta na ƙasa bata ce komai ba. Abba ya ce duk abin da kuke ke da ɗan uwanki, duk abin da kuke buƙata ki neme shi ko kuma ku neme ni, in har bai fi ƙarfi na ba zan yi muku shi, kin ji ko Kairat? Murmushi kawai ta ba tare da ta amsa ba, miƙewa kawai ya tare da godiya. Cikin dare dukan su biyu bacci ya gagare su. Misalin ƙarfe 2 ta je toilet ta yi alwala, ta zo ta fara jero na filfilu, sai da ta yi raka'a 8 sannan ta ɗauki Alƙur'ani mai girma ta ci gaba da karantawa domin samun nutsuwa. Sallamar ta daidai da lokacin da za ta yi. Bayan ta gama komai ta kwanta. Shi ma ya Nabil ɗin jerawa ya sai da ya yi karatun Ƙur'ani sannan ya kwanta. Da safe Kairat ta fita daga ɗaki saboda kunyan yinin ranar da ta yi a ɗaki dai, saboda abinci ma kuwa sai da ta Sumayya ne ta ɗebo mata. Da daddare bayan sallar isha'i suna nan, ya Nabil ya sha kwalliya cikin da dan ƙarerriyar shadda, ƙamshi yake kamar wadda aka yi ɓarin turare jikinsa. Ya yi matuƙar kyau sosai, tamkar yau ne ranar ɗaurin auren su. Fita ya yi waje a Boys Quarters can ya samu go ya zauna, sannan ya ɗauki wayarsa ya danne ya dalin na namban ya Haidar ya kira masa har sau biyu, sannan ana uku ya ɗaga, sai da ya ce ka ce wa Kairat gani na anan ina kiranta. Ya Haidar ya dariya sannan ya nufi can.
Sai da ya Haidar ya dariya sannan ya nufi ƙofar ɗakin su da sallama ya shiga. Lokacin Kairat na kwance kan gado, kawai ta gan shi ya shigo ta miƙe zaune. Ya aka yi ne yana? Haidar ya ce, to shi kenan, ya Nabil ne ya ce na kira ki, kawai ya sa kai ya fita, yana jiran ki a waje. Kairat ta daɗe tana zuba wa Haidar ido ba kaɗan ba, tana nazari tamkar za ta cinye shi. Inda ne kuma duka duka na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na uku, littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki. Mu zai zuwa babi na biyu, littafin Maman Usman, cikin littafi na uku. To shi kenan, mu je zuwa a cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, littafi na uku, babi na biyu kuma babi na ƙarshe. Ganin irin kallon da Kairat ke masa ne bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba. Dariya ya sosai har da riƙe ciki. Ita ko da ta ga haka kawai ta koma ta yi kwanciyar ta. Ganin kwanciyar da ta yi ne yasa Haidar ya tsaye da dariyar sa ya ce, ke da gaske nake fa, ki tashi ki je, yana jiran ki fa. Ya Haidar ya ce, to tashi mu zan raka ki, kin ji a ba yar kanwata. Da sauri Kairat ta ce, kai ka tafi, zan zo da kaina. Jin kiran da Yana Bile yake wa Kairat ne yasa su mai mamaki a zuciyarta tare da faɗin me kuma za ta yi wa yaya, wadda har yasa yake kiranta ita kuma take kin zuwa. Bakin Sumayya dai har ya fara motsi za ta yi magana, da ta tuno da halin antin nan nata da sauri ta ja bakinta ta yi shiru. Sai da ya Haidar ya tafi taku uku Kairat ta miƙe. Galanta kawai ta ɗauka ba tare da ta tsaya kwalliya ba ta fita hanyar waje inda ya Nabil yake zaune. Jiki a sanye ta ƙariso gefe guda ta zauna, lokacin hankalin Nabil na wajen tunanin da ya lula. Daga kai kawai ya ganta a zaune da sauri, a'a Malama Kairat, kin fito ne shine ko sallama babu, kina malama da kanki, gaskiya hakan bai dace da ke ba Malama Kairat. Yayin da yanayin yadda ya Nabila ya magana kaɗai sai da ya ba ta dariya da kunya kamar me, sai ta ce to kai haƙuri. Ya Nabila ce to babu komai, sallama kaɗai nake buƙata yanzu daga gare ki. A zaune ta yi masa sallama ba tare da ta tashi ba. Ya Nabila ya amsa tare da cewar ko kefa. Ya matso kusa da inda take zaune sannan ya ce, Kairat, kafin na ce komai na san dai Abba ya riga miki bayanin komai, to yanzu ke me kika gani a kai? Kairat ta ce babu damuwa yaya, da ni da kai duk a ƙarƙashin ikonsa muke, duk abin da muka mallaka yana ikon Abba ne. Ya Nabil ya ce haka ne Kairat, to yanzu kin amince da haɗa mu auren da za a yi akan hukuncin da Abba yanke na haɗa mu aure? Kairat ta ƙare masa kallo sannan ta ce idan ka amince ni ma na amince. Da sauri ya Nabil ya ce really? Murmushi kawai ta yi ita ma. Ya Nabil ya ce to yanzu Kairat kin amince za ki aure ne? Ya Nabil yana magana tare da wani irin salo mai jan hankali wadda ya sa Kairat sai da ta ji kunya rufe ta, ta ja mayafi ta rufe fuskanta. Ganin haka ne ya sa shi ya sa hannu ya buɗe mata fuska, da sauri ta miƙe. Yana tsaye a gabanta yana riƙe da mayafin da ke kanta. Wani shu'umin murmushi ya mata tare da cewar Yadda Kairat ta zare ido ne ya sa shi ya kwashe da dariya ba tare da ya ankara ba. Kairat ta tashi da gudu ta koma gida. Ta bar ya Nabil yana riƙe da gyalenta a hannu. Tana shiga ta wuce falo, za ta shige ɗaki suka yi karo da Hajiya. Ta ce lafiya, daga yana kike haka? Bata ƙarisa magana ba ya Nabil ya shigo. Kairat na jin shigowar shi ta shige ɗakin su. Ganin ya Nabil riƙe da gyalen Kairat ne a hannu ya sa Hajiyar fahimtar abin da suke ciki. Ta nuna ta yi ɗakin ta cike da murmushi da farin ciki a ranta. Shi ma ya Nabil ɗakin su ya shiga. Haidar na ganin shi da mayafin Kairat ta tsire da dariya tare da cewa kai manyan masoya, an dawo ne? Ya Nabil ya ce na dawo. Ganin Haidar na kallon mayafin hannunsa ne sa shi ajiyewa gefen filon sai ya tuɓe ya kwanta. Kairat na shiga ɗakin su kan gado ta je ta rufu. Tana tuno maganganun da suka yi da Nabil wanda suke mata yawo a zuciya, saboda shine farkon tsayawanta da wani ɗa namiji a rayuwarta da sunan zance. Ba haka bacci ya ɗauke ta. Shi ko ya Nabil baccin ya gagare shi saboda tunanin Nabila. Ya zauna ya ta uban tunani, ya zabga uban tagumi hannu bibbiyu yana tunani. A zuciyarsa ji yake kamar ba zai iya haƙura da Nabila ba, saboda ita ce yarinyar da ya fara soyayya da ita a rayuwarsa, yanzu kuma a ce wai Kairat zai aura. Wata zuciya ta ce me za ka yi da ragowar wani? Idan har da gaske ne Nabila tana son ka, ai da ba za ta je ta ba ma wani kanta ba. Har fa sau uku tana yin ciki suna zubarwa. Kai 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 ya salam. Wata zuciyar ta ce masa Nabil kenan, ka rabu da Nabila, Nabila bata dace da kai ba.
Ka bi zaɓin iyayenka, shine mafi alkhairi a gare ka, za ka ga alheri tare da ita. Wata zuciya ta ce, kar fa ka manta da irin shekarun da kuka kwashe kuna soyayya da ita, kar ka manta da ɗawainiyar da kai mata, kar ka manta da wahalar da kai a kanta, yanzu duk sun tashi a banza kenan. Wata zuciyar kuma ta ƙara ce masa, wallahi ka yarda da zaɓin iyayenka. Da sauri Nabila ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai da sauri kawai ya miƙe ya nufi toilet, alwala ya ɗauro, sannan ya sa jallabiyar sai fara nafila. Sai da ya sallar nafila raka'a 12 ya ta jero addu'o'i a cikin sujadansa na ƙarshe ne ya ta addu'a yana neman zaɓin Allah a lamarin, sannan ya ɗago ya sallama. Bayan ya idar da sallah ne ya ɗauki alƙur'ani mai girma ya ci gaba da karatu, ya sai da ya karanta iya abin da ya sauka. Bai kwanta bacci ba sai da ya sallar asuba. Ana idar da sallar asuba su Kairat da Abba da ya Haidar duk suka shirya za su tafi. Ganin ya Nabil bai zo sallamar su bane dan su Abba da kanshi ya je ɗakin su. Yana shiga kanshi a kwance yana faman sharan bacci. Hannu ya sa ya ɗan bubbuge shi, a hankali ya buɗe ido. Ganin Abba ne a tsaye da a kansa, da sauri ya buɗe ido tare da cewa, Abba, yau da kanka? Allah da ya sa lafiya. Miƙewa ya zauna. Abba ya ce, lafiya lau. Gani ne har mun shirya kai baka zo mun yi sallama ba, shi yasa na ce bari in duba ka ko lafiya. Murmushi kawai ya ce, Abba, lafiya ƙalau, ban samu bacci da wuri bane shi yasa. Ya ce, to mun shirya za mu je gida can garin Kano. Daga nan kuma za mu je wurin maman Kairat domin ta sallame su. Ita ma ta shirya tana ɗaki. Ka taso mu tafi ku yi sallama, tana jiran ku. Miƙewa ya tare da sa jallabiyarsa sakamakon shotnegan da ke jikinsa, tare suka fita da Abba. Ya yi ɗakin Hajiya, ya Nabil kuma ya ɗakin su Kairat. Su mai yana da Fa'iza suna ganin shi suka miƙe suka gaida shi, kana suka fita. Ya samu wuri ya zauna, suna da niyyar tsayawa sai ya ce, ku fita ku bani wuri mana. Suka fita ba tare da ɓata lokaci ba. Ita ko Kairat tana can ƙarshen gado a gudundune. Bayan sun fita ne ya Nabil ya samu bakin gadon ya zauna, ya juyo yana fuskantar Kairat. Ganin yadda ta maƙale a bango ne ya sa shi cewa, me kuma haka? Yana magana fuskan shi a ɗaure. Ganin yadda ya magana ne ya sa ta tattaro nutsuwar ta baki ɗaya ta juyo gare shi. Kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Sai ya ce, to kin shirya ne? Ta ce, na shirya. A lokacin ya Nabil ya ce, to ina jakan tafiyar taki? Shiru tai tana rarraba ido tamkar an tare Audu da Audu suna barna. Ya Nabil ya ce, to kin ce mini kin shirya, tashi ki ɗauko mini jakar mu tafi, Abba suna jira. Kairat ta ce, to ai ni ba da kaya na zan tafi ba. Murmushi kawai yayi sannan ya ce, to shikenan, sauko ki ɗauki waɗansu kayan da zaki saka. Saukowa kawai ta ɗan yi kayan da za ta saka, ya ɗauko jaka ya miƙa mata jakar mai alamar leda ta miƙa ya saka. Bayan ta gama shirya komai ne a cikin jakan yana riƙe da ita tana gefen sa, ya ce, wannan fa? Kairat ta ce, shi zan saka. Da sauri ya ce, ha, dama wai ba baki shiryan ba ne? Kawai shi kenan. Maidawa ya ɗauko hijabi ya miƙa mata, sannan ya ɗauko mata takalmi ya goge mata ya ajiye a gabanta. Tana sawa ya miƙe suka haɗa ido, sannan hannu ya sa ya gyara mata wuyar hijabinta tare da cewar, ƙanwata, kin yi kyau sosai. Kunya ne ya kama Kairat tamkar ƙasa ya tsage ta shige saboda kunya. Shi ko ya Nabil ko a jikinsa ɗaukar jakar ya yi tare da buɗe mata ƙofa tana fita, hannu ya riƙe mata alamar ya miƙa mata alamar ta miƙo hannunta wadda yake hijabin mai hannun tana miƙowa ya riƙe tsaf. Su mai da Fa'iza da suke gefe suna kallon ikon Allah suka ce, yau kuma wata sabon salo. Hannun ya Nabil yana riƙe da ɗaya, hannunsa ɗaya na riƙe da jaka, ɗaya kuma na riƙe da hannun Kairat. Abba ma shirun da Abba ya ji ne ya sashi cewar, Haidar, ka je ka dubo su Kairat mana. Ya Haidar na shigowa falo ya karo da su ya Nabil, da sauri ya juya zai fita. Ya Nabil ya ce, zo ka amshi jakar nan mana, kana ganin mu da abu ba za ka zo ka riƙe ma antinka jaka ba. Ya Haidar ya yi dariya kafin ya riƙe jaka ya juya. Bayan fitarsa ne Nabil ya juyo yana kallon Kairat tare da cewar, ya aka yi da 'yan mata? Dukar da kanta ƙasa ta yi ba tare da ta yi magana ba. Suna kaiwa bakin ƙofa hannu biyu ya sa ya tallafo fuskar ta yana mai kashe mata ido tare da cewar, ƙanwata, ki kula min da kanki. Hannunsa ya sa yana shafe mata fuskanta tare da cewar, ki kula da kanki ko. Da sauri ta fisge jikinta tare da ja da baya, hannu ya sa ya jawo ta suka fice. Ganin haka da Abba yana ya sa ya mugun jin daɗi. Ya Nabil yana buɗe wa Kairat gaban mota ta shiga ya rufe. Su Abba shi da Momi suna baya, yayin da ya Haidar ne zai ja motan. Abba ya ce, to Kairat, ki mana addu'a mana. Hannu ta ɗaga sama ta yi ta kwararo musu addu'a kafin su gama suka shafa har sai da ta idar. Ya Nabil da Hajiya suka amsa suna dariya. Sannan ya Haidar ya tada mota. Ya Nabil ya ce, to a dawo lafiya. Sai ɗaga musu hannu suke suna ficewa kuwa suna tafiya koma ciki.
Kai tsaye Tule da shiga wanka, shirya zuwa ofis. Yana gama komai ya fice saboda akwai marasa lafiya da zai je duba su misalin 10, gashi kuma 10 saura kwata. Bashi yana jin maganar aurensa da Nabila ba ƙaramin mamaki yayi ba a ɓangare ɗayan fa kenan, amma babu yadda zai yi, dole ya bijirewa wannan maganar auren nasu. Saboda haka babu abin da zai sa ya aure Nabila. A tsarin Bash, Nabila ba ta cikin irin matan da yake buƙatar ya aura a rayuwarsa, kwata-kwata ba ta cikin jerin matan da yake so. A cewar shi, koda zai aure ta ma sai dai koda zai aure ma sai dai ya samu wata yarinya ta daban ya aura. Amma yanzu ta ya za a iya zauna da Nabila a matsayin haka? To ba yadda zai, sai dai in ya zauna da ita a matsayin larura, domin babu yadda zai iya gujewa wannan aure tunda har iyayensa sun shigo ciki kuma an ma gama magana. Gidan su Nabila ko sai shirye-shirye ake ta yi, ba kama hannun yaro. Ƙawayen Nabila gaba ɗaya da dama har da Fati suka shirya. Ita ma Nabila ta saki jikinta ta ci gaba da harkokinta da take yi nan. Ta riga ta rasa Nabil kan har abada, sai dai wata iko na Allah. Haka zalika kuma Allah ya sa dai ita ɗin ta bashi ɗin ne kawai. Kafin la'asar su Abba sun isa can, ba su tsaya ko ina ba sai inda ya kamata. Bayan gaishe gaishe har ma da gidan malamin Kairat wasu sai da suka je. Abba ya masa alkhairi sosai tare da faɗa masa auren Kairat. Malamin nan ma bai bar su sun tafi banza ba, sai da ya musu addu'a sosai tare da fatan zaman lafiya da ɗan abin da ba a rasa ba. Kairat na tambayar Rabi'a, Mala ya ce Rabi'a ta yi aure ai tun yaushe? Ana yin la'asar su Abba suka ƙariso garin maman su Kairat. Nan ma suka isa. Abba da kanshi ya sallama ƙofar gidan, wani yaro ɗan saurayi ya fito. Bayan sun gaisa ne ya ce masa ya sallama da Malam Idi, sunan yayan mahaifiyar Kairat kenan. Malam Idi yana fitowa ya ga Alhaji, da sauri suka rungume juna tare da ya masa barka da zuwa, ya barka da zuwa. Ya masa izo zuwa ciki suka isa, abinci da ruwa aka kawo musu, haka kaɗai ruwan kaɗai Abba ya ci. Yayin da Malam Idi ke gefe yake tambayar Alhaji da cewa, da Allah waye wagga yarinya ne dai tana min kama da Kairat yar marigayi Habu, ko dai ba ita bace? Murmushi Abba ya sanna ya ce ita ce, ashe dai zaka gane ta. Idi ce aha aha, ban gane ta ba, ka san an ce dai jini baya ƙarya. Abba ya ce haka ne. A lokacin Abba ya ci gaba da cewa dama na kawo Kairat ne domin ta yi muku sallama saboda aure za ta yi. Da sauri Idi ya ce Allah sarki, Kairat ta yi miji kenan. Abba ya ce haka ne, na yanke shawara zan haɗa ta aure ne da ɗan uwanta Nabil, wato ɗan wajena. Idi ya ce alhamdulillah, gaskiya hakan yayi, wallahi ka kyauta sosai, Allah ya bar zumunci. Cikin jin daɗi Idi ya sa matarsa ta kira ta kai Kairat gun yan uwa da abokan arziki, kowa na sa albarka, masu kuka na yi, masu addu'a na yi. Safiya na yi Abba suka ɗauki hanyar Abuja, da suka iso kai tsaye wurin da suka iso. Anti Aisha ma har ta riga su isowa. Kairat ba su iso ba sai bayan la'asar. Ya Haidar na fakin Kairat ta fita, tana shiga suka yi karo da Anti Aisha. A guje Kairat ta rungume ta, ita ma ta rungume ta. Abba da ya Haidar suka shigo suka ga Hajiya ta tare su da ruwan sanyi da abinci. Ya Nabil na jin muryar Abba ya fito daga ɗaki ya ga Kairat. Kairat na ganin ya Nabil yana fitowa, da sauri ta shige ɗakin su. Har ƙasa ya Nabil ya duka gaida Abba ya kam da hanya. Bayan la'asar, wayo Allah, bayan sallar isha duk suka haɗu a falo ana hira, amma banda Kairat. Lokacin tana ɗaki tana jin su, amma kunya ne ya hana ta fita. Ganin haka yasa ya Haidar ya bi ta ɗaki ya same ta a kwance. Wace ƙanwata, lafiya ko me ya hana ki fita falo? Na ga an haɗu duka a can. Kairat ta ce babu komai, bana jin fitan ne kawai. Bata ƙarisa magana ba ya Nabil ya shigo wajen. Yana zuwa ya Haidar na ganin haka ya fita ɗakin. Ya Haidar na fita ya Nabil ya juyo ya ce sannun ki da zuwa, kun dawo lafiya? Kairat ta ce lafiya lau yaya. Ganin bata tashi ba ya Nabil ya ce da Allah tashi mu tafi, ɗauko mu fita ko duk gajiyar hanyar ne. Miƙewa ta yi ta zauna sannan ya ce idan kin gaji da yawa ne to ki kwanta ki huta, gobe sai mu yi hiran mu kawai ko. Miƙewa ta yi, mu yi hiran mu kawai ko. Juya ya fuskance ta, kin ga yanzu babu lokaci, ki faɗa mini abin da kike buƙata. Kaira ta ce ni fa bana buƙatar komai yaya. Shiru yayi sannan ya ce to shikenan, jira ni ina zuwa. Ya miƙe ya fita zuwa ɗakin su, ya dawo da wata ƙaramar jaka, sannan ya dawo ɗakin su Kairat. A kan gado ya same ta, dab da ita ya zauna, suka fuskanci juna sannan ya ɗauko jakar ya buɗe. Kaya ne ɗinka leshi, material haɗe da sarƙoƙi, fashion fashion. Sai ya ce Kairat, da Allah gashi nan, ki haƙuri saboda ba su da yawa, na riga na gama kashe kuɗi na a gunsu Nabila, kuma sai ga yadda lamari ya kasance, ki haƙuri da wannan, kin ji ƙanwata? Ta ce yaya kenan, wallahi ba laifi, na gode sosai, wannan ma Allah ya ƙara buɗe.
Amin, amin, na gode sosai. Ya duba ya ce, to gobe da ƙarfe 8 akwai program ɗin da abokaina suka shirya za mu je, ƙarfe 7 na dare za mu je. Ki sa ɗaya daga cikin kayan jakar nan. Ya nuna mata wadda za ta sa, sannan ya ce, da Allah ki gama komai, ina buƙatar duk abin da za a yi a yi shi da wuri. Kaira ta ce, na ji, na gode yaya. Mai da kayan cikin jakar ya yi ajiye a gefe, sannan ya ce, to ina tsarabar da kika kamin? Da sauri ta ce, la tsaraba kuma? Daga mata gira ya tare da kashe mata ido ɗaya. Da sauri kunya ne yasa Kaira ta rufe fuskar ta saboda kunya. Hannu yasa ya buɗe mata fuska tare da riƙe hannayenta, sai ya ce, kunya kike ji? Yana magana tare da riƙe da hannayenta, sai juya su yake yana wasa da su. Kaira ta ce, ai amma shigowar Anti Aisha ne ya katse ta. Da sauri ya sake wa Kairat hannu tare da sauka daga gadon. Anti Aisha ta ce, idan baka gama ba ka tsaya ka gama mana. Da sauri ya Nabila ce, anti ai na gama, sai da safe. Dagowa Kairat kawai yayi yana ɗaga mata hannu ba tare da anti ta gani ba ya fice. Yana fita Kairat ta nuna wa anti kayan da ya Nabil ya bata, sai da ta ƙara kallon kayan sannan ta ce, to Allah ya albarka da fatan alkhairi. Ƙaramin bokitin da yake hannun ta miƙa wa Kairat wani abin da yake ciki ya kai rabin roban, ta ce, gashi ki shanye wannan. Ta amsa ba tare da ta san me a ciki ba, ta kai baki da sauri ta cire tana cewa anti, kai kai anti, me wannan babu daɗi haka? Anti ta yi dariya sannan ta ce, ki shanye tukunna, magani dama ai ba dan daɗi ake sha ba. Ta ci gaba da sha, da ƙyar ta samu ta shanye, kaɗan ya rage ta dawo da shi. Bayan ta gama sha ne anti ta haɗa mata ruwan wanka mai ɗauke da turaruka na haɗi a ciki. Tana fitowa ko ta kwaɓa lalle ta mata da shi, ta shafa mata da turaruka. Kairat duk da jikinta ne sai da ta ji wani irin yanayi. Da asuba haka ta kwanta da shi a jikinta. Da asuba ta tashi ta yi wanka, misalin ƙarfe 6 ya shigo ya gaida Hajiya. Bayan sun gaisa ne kuwa sai gashi Kairat tana so ta faɗa wa Hajiya maganar fitansu da Yanabil, amma ta kasa. Ganin haka ne Kairat na duke ne ta kasa tashi, yasa Hajiya ta ce, yaya dai Kairat, lafiya kuwa? Kairat ta ce, dama dama Hajiya dama. Hajiya ta ce, haba Kairat, dama menene? Ki magana mana. A guje Kairat ta fita, mamaki ya kama Hajiya tare da dariya. Ɗaki kawai ta koma ta kwanta, ta rasa yadda za ta yi ta sanarwa Hajiya. Ganin har 8 yayi ne ya sa Kairat miƙewa kicin ta shiga ta haɗa ti kawai, a nan ta tsaya ta sha. Tana gama ta koma ɗaki wanka ta, tana fitowa ta kwanta. Ganin tare yayi ne Kairat bata fito bai sa ya Nabil kiran Fa'iza. Tana zuwa ce ta kira masa Kairat. Hakan kuwa har ta fara bacci ta tada ta tare da cewar, anti yana jiran ki fa. Ta ce, wani yaya? Fa'iza ta ce, ya Nabil mana. Miƙewa ta ta sa hijabi sannan ta je da sallama ta shi kaɗai ne a ɗakin saboda ya Haidar ya je nashi uzururruka. Shi kan shi ya Nabil yana kwance. Ganin haka yasa Kairat ta tsaya ta jingino da bango sannan ta ce, ina kwana ya? Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Ta ce, lafiya lau. Fa'iza ta ce kana kirana. Kin shirya ne? Ta ce, na shirya, amma ni ban faɗa wa Hajiya ba fa. Ya ce, to sai me kuma? Kamar menene? Ta yi shiru. Miƙewa ya tare da cewa, ki jira ni anan. Da kanshi ya je sanarwa Hajiya sannan ya dawo. A inda ya bar ta ya dawo ya same ta. To shikenan, sai ki je mu tafi. Yana gama hakan bayan ta buɗe ta shirya ne ta dawo, ya buɗe mata gaban mota, shi ma ya zagayo shiga. Ba su tsaya ko ina ba sai shagon salon. Tare suka shiga. Nabil yana riƙe da hannun Kairat, da alama ya san mai shagon. Suna shiga ce, madan, ga amaryata na kawo, ki gyara min ita, ina so tafi duk mutanen da ke zuwa shagon nan kyau. Duk yaran shagon suka yi dariya. Madan ta ce, me kake buƙatar a yi mata? Ya Nabil ce, duk abin da kika san ana yi wa amare. Ina so ni kaina sai na dirza kafin na sai na murza idanuna kafin na gane ta tukunna. Madan ta ce, oke. Nan fa suka tsadance ya biya ta kuɗin ta cash. Ganin haka yasa ta raba wa yaranta aiki, kowa da aikin da yake yi. Ya Nabil yana gefe inda ya zauna, jan Kairat da hira yake. Ita ko Kairat bata cika bashi amsa ba saboda kunyan da take ji, sai dai ko eh ko a'a. Suna haka kawai sai ga kiran Alkasim ya shigo. Nabil na ɗagawa, Alkasim ya ce duk abin da yake ya bari ya zo ya same shi. Haka yasa Nabil ya miƙe. Daidai lokacin kuwa daidai kunnen Kairat ya zo yana cewa, sista, bari na je na da yanzu, ba zan jima ba. Ta ce, ka da lafiya. To alhamdulillah, ƙarshen babi na biyu kenan cikin littafi na uku. Mu zai zuwa babi na uku kuma babi na ƙarshe cikin littafi na uku. Zan je in dawo ko a dawo lafiya, Allah ya sa haka. Sannan ya fita. In ta Aisha bata tashi daga bacci ba sai ƙarfe 11. Tana tashi ta je ɗakin Kairat. Hakan kuwa yana rashin ganinta ne yasa ta zuwa gun Hajiya tare da tambayar ina Kairat take.
Hajiya ta ce tun safe suka fita da Nabil. Da sauri anti ta ce ina suka je? Ta ce gun gyaran jiki zai kai ta. Nan fa ta hau faɗa tana faɗi, wallahi inda lokacin ido na biyu ne babu inda za su, amma za su da su same ni. Ta koma ɗaki ta ɗauki wayar Nabil ta yi dialing, babu yadda ta bata ba, ya ƙi shiga, dole ya sa ta haƙura ba don taso ba. Tana ajiye waya kiran Abba ya shigo. Wayar shi ne ke shaida mata cewa kayan da ya oda su ya iso, a je gidan anti ya iso, a je a gyara gidan. Anti ta ce to. Kafin azahar duk yaran nan anti sun iso, har ma da Khadija yaranta duka, har da Najibullah da abokanansu su ma haka. Yan uwa dai ba kaɗan ba, yan uwan maman Kairat ma sun haɗo gayyansu, har ma da Malam Idi suka zo. Dangin Hajiya duk sun hallara, gida dai ya cika ba kaɗan ba makil. Suna idar da azahar anti Khadija da ƙanin Hajiya suka je aka shirya gida tsaf, komai yayi tsaf, sai san barka inda aka koma. Idan na ce zan tsaya in fasalta ko kuma in lissafa muku ko in tsara muku yadda yake, to sai in cika in ci fes nawa ban gama ba. Ya Haidar da kanshi ya kai wa malamin islamiyyar su katin ɗaurin aure, suna so a yi musu walima bayan ɗaurin aure da ƙarfe 4 kenan. Malam ya ce ba damuwa, sun kai sallama. Anti ba su dawo ba sai dab da magariba. Motar su anti na fakin, ya Nabil yana fakin. Kafin su anti su fito, da gudu Kaira ta buɗe mota ta shige gida. Ya Nabil yana fitowa daga mota, anti ita ma tana fitowa. Wani kallo ta wa Nabil tare da cewa ina take. Kai tsaye ɗakin su Kaira ta shiga, tana shiga alwala ta fara, sannan ta zo ta fara sallah, saboda ko azara ba ta yi ba lokacin da suka gama. Tana anti na shiga ta tarar tana sallah, bakin gado ta zauna tana jiran ta ta idar. Kairat bata idar ba sai da ta haɗa da Isha ta yi sallama. Anti ta ɗauko bokitin magani ta miƙa mata. Kairat na ganin maganin nan ta fara ƙwalla, ko kallon anti bata yi ba, haka yasa dole kawai ta kafa kai ta sha. Ta sha ya kai rabi ta sa kuka tare da faɗin, dan Allah anti ki haƙuri ki bar ni haka, wallahi idan na ƙara amai zan yi, abin nan kwata-kwata bai da daɗi wallahi. Anti ta ce to ko aman jini zaki sai kin shanye shi. Kairat ta kusa kuka, haka ba yadda ta iya. Ita ko anti ta kasa ta tsare. Da ta ga anti ta sa dole dai ba yadda za ta, dole ta ɗauki maganin nan ta ci gaba da sha tana kuka. Kamar daga sama ya Nabile shigo, ganin kukan da Kairat ke ne da sauri ya amshi bokitin maganin ya ajiye. Amai ne ta yunƙurin yi za ta yi, a guje ta tashi ta yi toilet, ta yi amai sosai, ta wanke bakinta ta fito. Tana zuwa ta ja ta tsaya tana hawaye. Kallo ɗaya anti ta yi mata yasa kawai ta yasa ta zama ta ce maza ɗauka ki ƙarisa. Kairat na kuka ta ɗauka ta shanye. Ganin haka ne yasa na ya Nabil har ƙasa ya duka sannan ce don Allah ki haƙuri ki ƙyale ta haka. Anti ta ce wallahi Nabil sai ta shanye. Kairat na jin haka ta sake bokitin nan tana kuka. Ya Nabil yana ji yana gani, amma ce dan Allah anti ki bari za mu je mu dawo sai ta ƙarisa. Kin ga mu dai mu kaɗai ake jira. Murmushi kawai anti ta yi sannan ta ce to a da lafiya. Ya Nabil ya ce amin mun gode. Miƙewa ya yi tare da kama hannun Kairat ya ja ta suka fita gun. Kairat ta ce ga amarya ta nan ko sun fita waje, ya zaki mata haka? Kina mata haka dan Allah, ganin fa hakan bai yi ba fa. Kin yi kyau sosai. Dariya kawai Khadija ta yi sannan ta ce duk wannan ɗaukin nan nawa dama haka ne Kairat ne? Ya Nabil ya ce oh kin san dai akwai abin biya ko? Sannan ya ce to da Allah ku yi sauri, mu kaɗai ake jira. Yana maganarsa tare da tafiya yana zuwa ya shirya. Kwalliya suka yi ba ƙaramin kyau suka yi ba. Ya Nabil yana riƙe da hannun Kairat suka shiga suka sallami Hajiya, inda aka yi sa'a ta sa musu albarka suka fito suka wuce. A can ɓangare ɗayan kuwa hall dai ya cika makil, amarya da ango kaɗai ake jira. Yan gayu ne ba kaɗan ba na gun aikin Nabil, kamfataninsu suna nan sun hallara haka. Yaya Haidar ma da Isham da Faisal ba a bar su a baya ba, yayin da ƴan uwa suna nan suna Jibullah ma haka. Motar su Alƙasim ne sai kuma na ango da amarya tare da Khadija. Tafiya suke kamar ba za su tafi ba. Ga sassanyar sauti da yake shiga zuciyar ango da amarya. Suna isa kafin su fito jama'a suka lulluɓe su. Kairat na ganin haka ta fashe da kuka da sauri. Ya Nabil ce subhanallah my dear, me zan gani haka rana irin na yau? Dan Allah ki bar wannan kukan. Hannu ya sa ya goge mata hawaye tare da ya mata kiss a goshinta sannan suka fita. Khadija ta feshe musu jiki da turaruka sannan suka ƙarisa ciki. Jama'a na biye da su har sai da suka zauna kowa ya samu gun zama. Nan fa wasa ya fara gadan-gadan. MC ya ce amarya da ango ake son gani a fili. Ya Nabil ne ya fito riƙe da hannun Kairat. Aka saka musu sauti ba kaɗan ba. Kunya ne ya hana Kairat rawa. Nazib kuwa ya zo
Kaman abin arziki ya sa Kairat a gaba da tsiya. Tun Kairat na yi har ta gaji ta saki jiki, rawa suka yi sosai har da kwaso shoki. Ganin haka ne yasa Nabil ya riƙe hannunta suka yi rawa sosai har da juyi ba kaɗan ba. Lallai Kairat ta ba da mamaki. Duk gun aka yo kansu ana musu ɓarin naira, ganin yadda amarya da ango suke ake gogayya ba kaɗan ba ana casu. To ganin yadda maza suka cika wurin ne ana gogayya ya sa Nabil ya lulluɓe Kairat da malum malum na hannunsa ya riƙe ta suka fita. Ba a tashi daga wurin bikin nan ba sai da ya kasance ɗaya saura aka tashi wannan kenan. A gefe guda ko sai da ya Nabil aka gama komai, sai da aka shiga mota ya kamo hannun Kairat suka wuce gida. Suna isa gida kowa ya hanyar ɗakin shi. Kairat na shiga ɗaki ta samu anti zaune tana lazumi. Tuɓewa ta yi ta canza kaya za ta kwanta, anti ta taso mata da roban magani ta miƙa mata. Kairat tana hawaye ta karɓa ta shanye ta kwanta. Asuba bayan Kairat ta yi sallah, anti da kanta ta sake kai ta tale ta dirje ta da maganin nan, wai ta dirje mata jiki da lalle tare da madaran turare. Kairat har sai da ta yi kuka. Anti bata bar ta ba sai da ta ga ta dawo kamar tsada saboda ja da ta yi. Ga kuma kamshin da yake tashi daga jikinta. Kwalliya Khadija ta zo ta tsantsara mata. Kairat ta yi kyau sosai, na gani na faɗa ba a magana. A ɓangaren Sumayya su ma sun gama komai, yayin da Yana Nabil ma ana nan ana nan ana ta shirin ɗaurin aure. Bayan saukowa daga masallaci ne aka ɗaura aure tare da faɗin Fatiha a gaban Yana Nabil wani mummunar faɗuwa. Babu abin da yake furtawa a zuciyarsa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To alhamdulillah, yau kam dai an ɗaura aure, auren Nabil da Kairat. Babi na uku cikin littafi na uku kuma babi na ƙarshe. Ji kawai yake yi an yi sama da shi, ango ka sha ƙamshi, ango ka sha mai, ba tare da ya ankara ba. Najibullah ne da Sagir da kuma Nasir suka ɗaga shi haka, yana ƙoƙarin ƙwacewa amma ina, ba yadda zai. Ganin haka da sauri ya Haidar ya zo ya ƙariso yana magana, kai ku sauke shi. Zan shi suka yi zuwa cikin gida aka raka shi ya je gaida iyaye da abokan arziki, sai sa albarka ake musu da fatan zaman lafiya. Kairat na fitowa daga inda kanwar mamanta take suka yi karo da Nazib. Za ta juya ta koma ciki, da sauri ya jawo mata gyale. Ya Nabil ne ya sha gaban shi tare da cewar, me za ka yi mata haka? Nazib ya ce, ka bari mana ka gani mana. Ya Nabil ya ce, kai ban yarda ba, sai dai ni ka yi mini. Nazib ya ce, shikenan, hoto za mu yi. Ya Nabil ya sa Kairat a bayan shi ya ce, to na yarda, amma fa ka fara yin gaba tukunna sai mu biyo ka. Yana magana tare da sa hannunsa ɗaya yana tura Nazib. Su Sagir da Nasir da ne suka sa dariya. A bakin gir suka je suka tsaya aka yi hotuna kala-kala. Sun gama ɗaukar hotuna, ya Nabil ya je ya sallame abokanansa sun na gun aiki, saboda yawanci mutanen aikin nasa akwai kiristoci da dama. Kyaututtuka suka bashi har waɗanda ma ba za su samu zuwa ba. Daga nan suka yi sallama suka wuce. Bayan sallar la'asar aka yi walima, nan aka share ban kyaututtuka sosai, abin da sai san barka. Gidan su Nabila ma ana ta shirye-shiryen zuwa Kumbo. Babu yadda ba a yi da bashi je ba, amma ya ƙi zuwa. Ganin shi ya ƙi zuwa, a ganin shi ba shi kaɗai ne ya santa ba, ya je kawai a zo ana nuna shi a matsayin mijin da zai aure ta, ana masa kallon kwabo. Abokanansa da ƴan uwansa ne suka je kuma sun yi rawar gani sosai, duk da bashi a gun sun nuna masa gata abokanan shi haka. Da haka har wasa ya tashi, duk abin da dai za a yi na ango babu ango, amma abin ya ƙayatar. Kairat tana nan a makale da kanwar mamanta. Antinya ta shigo ta same su, duk da haɗuwar da suka yi suna ta yi wa Kairat faɗa ne tare da nasiha. Kuka Kairat ta yi akan kukan da take yi ne ya sa su suma kuka. Kowa ya tuno da ɗan uwansa ne. Da yamma Abba ya sa aka kira anti ta zo. Abba yake ce mata, gani gani na yamma yayi, yaya maganar kai amarya? Anti ta ce, na fi so a bari gobe idan Allah ya kai mu, saboda in har aka je yau duk ba fata musu gida za a yi, a bar su kawai da gyara, tunda duk gida ne, abin da zai fi in Allah ya kai mu gobe sai mu raka su. Abba ya ce, to hakan ma ya Allah ya kai mu, ta amsa da amin. Ana idar da sallar isha, anti ta kawo Kairat wada dan dafaffiyar kaza wadda ya sha haɗe. Kairat na ci tana kuka, ta cinye tare da shan ruwan miyan nan ta kwanta. Da safe ƙarfe 9 aka ɗaura auren Bash da Nabila. Aure ne da ya samu mutane babu laifi, tunda su ya Nabil.
Suka yi sallar asuba suka koma, ba su tashi ba sai 11. Ganin haka ya sa anti zuwa da kanta ƙofar ɗakin tana knocking, ba wadda ya tashi. Ya Nabil ɗin shi ma kamar daga sama ya ji knocking ɗin, da sauri ya miƙe ya je buɗe ƙofa. Ganin anti ne ya sa shi ya duka har ƙasa. "Anti, ina kwana?" "Lafiya lau, ya aka ji da jama'a?" "Alhamdulillah." "To shikenan, sai ka ce ka je ka tada ƴan uwanka, ai ku shigo ciki ku karya ko?" "To ba matsala." Koma ya tada su suka shigo ciki. A falo suka zauna. Fa'iza da Sumayya ma sun shigo, hannunsu ɗauke da kayan abinci. Ta ije ta miƙe. Najib ya ce, "Ke kwaila, baki iya gaisuwa ba ne?" Sannan ta ce, "Ina kwanan ku, ku ƴan tsaki?" Ya Nabil ne dai ba tare da ya tanka ba. Faisal ne ya sauko ya fara zuba ruwan ti a kofi. Sai ga Fa'iza tana cewa, "Ya Nabil, anti na kiran ka." Ya miƙe suka tafi tare. Suna shiga ya ce, "Anti, gane." Sai kawai ta ce, "Ka je ɗakin su Sumayya, matarka za ta kawo maka naka abincin a can." Kairat da take aiki a kicin ɗin nan da ya kowa kawai ta yi tare da cewar su Nabil an samu promotion. Sai da ya faki idon anti sannan ya mata gwalo. Fa'iza ne aka sake aikawa ta kira Kairat. Daidai lokacin da ta gama shirin ta kenan, hijab kawai ta sa ba tare da an kwali ba ta fita. Kafin ma ta iso, anti ta riga ta haɗa mata a babban tire. Tana zuwa anti ta ce, "Ki ɗauka abincin nan ki kai ma mijinki, yana ɗakin su Sumayya." Kairat ta shiru sai da anti ta sake magana. Tako uku ta yi ta ɗauka. Ya Nabil yana zaune bakin gado. Kairat ta shigo da sallama, da fara'ar sai amsa. Har ƙasa ta duka ta ajiye abincin tare da cewar, "Ya ina kwana?" "Lafiya kalau amaryata, da fatan kin tashi lafiya." Ƙarshe ya kashe mata ido ya yi mata hakan ya rufe fuska, wai ta rufe fuskanta da hannunta za ta fita. Wufi ya miƙe tare da rungumarta ta baya, ya zubo fuskan shi ta wuyanta. Da sauri Kaira ta janye jikinta tana faɗin, "La ilaha illallah." Da sauri ya Nabil ya ƙarisa, "Muhammadu Rasulillahi ne kuwa cewa ne sallallahu alaihi wasallam." Da sauri Nabil ya ce, "A'a, lafiya? Wallahi ya abin da kai nan Allah ya hana." Tsayawa yana kallonta har ta ƙare magana. Shikenan, bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba ma. Ɗaukar ta yayi tsab ya juya tsab yana juyi da ita a hankali yana faɗin, "Yanzu haka dai, yanzu haka da na yin shi ne da ce Allah ya hana zai ƙona ni ko?" Ɗaure fuska Kaira ta yi sosai, ita dai burin ta ya sauke ta. Da ta ga ya ki sauke ta sai ta fashe da kuka. Ganin haka yasa ya sauke ta, hannunsa yasa yana share mata hawaye kawai. Wannan kenan, muna cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, littafi na uku, babi na uku kuma na ƙarshe. Har ta kai bakin ƙofa za ta fita, da sauri ya riƙe hannunta yana cewa, "Ina za ki je baki ba mijinki abinci ba?" Zuwa ta yi tare da cewar, "Zo mu je ki bani mana na ci." A ƙasa ya zauna, plate ta ɗauka ta bi ta zuba masa da abin da ya kamata. Miƙewa ta ya sake cewa, "Ki da ki zauna mana." Zama ta yi, Nabil yana sha yana janta da hira. A hankali ta saki jikinta suka yi hira sosai. Da yamma misalin ƙarfe 9, anti da kanta ta shirya Kairat doguwar riga shadda haɗe da babban mayafi wanda ko ya rufe wa Kairat jikinta. Suka wuce kamar wadda aka yi barin turare a jikinta, ƙamshin da ke tashi zuwa falo. Lokacin kowa ya haɗu a gun har da Abba. Ya Nabil shi ma kwalliya ya sosai, kayan shi iri ɗaya da na Kairat. A gaban Abba shi da Kairat suke zaune. Abba ya gyaran murya ya fara da cewar, "Nabil, ka san dai a rayuwa komai baya rasa sila. Da Allah dan Annabi ga kanwarka nan, ba na baka ita amana. Ba ni na baka ita ba, Allah ne ya baka ita matsayin abokiyar rayuwarka. Nabil, ka fi kowa sanin Kairat ba ta da uwa, ba ta da uba. A halin yanzu kai ne uwanta kuma kai ne ubanta. Ba ni na ɗora maka wannan nauyin ba, Allah ne ya ɗora maka. Ni nawa tunatarwa ne a gare ka. Dan Allah Nabil, ka riƙe Kairat da amana. Ina so ka zama wa Kairat wata katanga na rayuwarta da za ta ji daɗi. Wallahi, wallahi, wallahi Nabil, sau nawa na rantse ma? Sau uku ba? Ko bayan raina idan ka cutar da Kairat ban yafe maka ba, ban yafe maka ba. Nabil, ka riƙe yarinyar nan da amana. Nabil, ka riƙe ta da amana. In Allah ya yarda Nabil, za ka yi alfahari da auren Kairat." Nabil ya ce, "Insha Allahu, in Allah ya yarda Abba, zan yi yadda ka ce. Insha Allahu Abba, zan riƙe ta amana, zan riƙe ta." Kairat na jin yadda Abba ya kira sunanta kawai ta fashe da kuka ba tare da ya yi ma bayanin da zai yi ba. Kukan da Kairat ke yi ne Abba ya sa shi ma fashe da kuka. Anti Aisha ma bata san lokacin da ta fashe da kuka ba saboda dukansu.
Ba kuma yasa su kuka ba sai tunawa da ɗan uwansu. Miƙewa ya tare da cewa, "Tashi ku tafi, tashi ku tafi, Allah ya muku albarka, Allah ba ku zaman lafiya." Ya faɗi haka tare da share hawayen da ke zubo masa. Duk mutanen da suke gurin ba ƙaramin tausayi Kairat ta ba su ba, kowa kuka yake yi. Anti kawai ta miƙe tare da cewar, "Hajiya, ki haƙuri, ko kina da abin cewa?" Hajiya kanta babu abin da za ta yi, domin a yanayin da take ciki ita ma in ta yi magana hawayen ne kawai zai zubo. Kawai kama hannun Kairat ta yi zuwa waje. Kairat na ganin haka ta fashe da kuka tare da faɗin, "Don Allah ku bar ni a nan gidan, ku bar ni a nan gidan, ba zan je ko ina ba." A riƙe Hajiya ta yi da ƙarfi tana kuka. Hajiya kanta bata san lokacin da ita ma kuka ya ƙwace mata ba. Ganin haka yasa anti ta yi maza kawai da ƙarfi ta ja ta, ta ɓamɓare Kairat daga jikin Hajiya, ta ja ta zuwa cikin mota. Allah sarki. Lokacin da aka sa Kairat a mota, ba abin da take sai ajiyar zuciya da kuka, sannan ta haɗa kai da gwiwa. Babu kowa a motar daga ita sai ya Nabil. Ganin ajiyar zuciya da take sa Nabil ya matsa kusa da ita, ya sunkuyo da fuskar shi daidai kunnen ta yake faɗa mata, "Sister, kukan me kike haka kamar wadda za a kai ta gidan makiyinta? Ni fa yayanki ne, kuma ɗan uwanki, kuma mijinki, mai ƙaunarki. Ko da ba ki son rabuwa da Hajiya, wai ba haka ba ne. Me yanzu damuwanki, ba ki son rabuwa da Hajiya?" Ta ɗaga masa kai alamar eh, sannan ce, "Sister kenan, idan banda abinki babu rabuwa, ba za ki rabu da ita ba. Amma fa kada ki manta, in ba rabuwa ma akwai mutuwa. Kin ga me gaba ɗaya kenan. Yau idan babu su Abba, ina su Abba suke? Sun tafi. Ina inna? Babu. Ina kaka? Sun riga mu gidan gaskiya. Hakan shi ya fi ciwo akan irin rabuwar da zaki da Hajiya yanzu. Idan saboda Hajiya ne, a duk lokacin da kike son ganin ta, ki mini magana, zan kawo ki ki ganta. Kin ji ko, my sister?" Daga kai ta yasa hannu ya share mata hawayenta. A lokacin Najib ya shigo motar ɗin, amma duk da haka Nabil bai daina lallashin matarsa ba sai da ya gama share mata hawaye tsaf da gyara mata kwalliya. Ganin yadda yake ta faman take ajiyar zuciya ne kawai ya sa ce ya isa haka, ya jawo ta kan ƙirji ya ce, "Duba fa ki ga dan Allah." Allah sarki, yadda kirjinta ke faman bugu da ajiyar zuciya ne ya ɗora hannunsa kan kirjinta ya ce, "Dan Allah dubi haka fa, kada ki zo ki sa wani ciwo ya kama mini ke. No, dan Allah ki yi haƙuri, kada in sake ganin wasu hawaye a wannan fuskan naki ya zubo, kin ji ko?" Da sauri ta ɗaga kai ya goge mata hawaye masu zafi da suka zubo, ce, "Ba na so na sake ganin hawaye na zubowa akan kyakkyawan fuskan nan taki." Ɗaga fuskan ta yayi, ya mata kiss tare da rungumar ta a jiki, yayin da ni kuma duka duka a nan na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah. A nan zan huta a littafi na uku, sai mu garzaya a cikin littafi na huɗu wadda shi ɗin ma tare suke. Ku nema kawai ku sha labari mai nishaɗantar da ku. Ke muku fatan alkhairi. A madadin Maman Usman, ni ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya, sai mu haɗu a littafi na huɗu domin jin yadda za ta kaya a littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki.